Kandan mu shiga cikin tafsirin gadan-gadan, wannan rana ta yau ita ce muka ambata rana ta farko da watan Muharram. A kuma kun ga lokaci yana tafiya, tun ana cewa hijira na da shekarar 1443, yanzu kuma an ƙara an ce da 44, wani lokaci sai kuji an ce da 45. To kuma haka wata rana wasu sai suka su gayi wanda ba mu ba. Irin waɗannan lokatukan idan sun zo a musulunci, babu wasu bukukuwa da ake yi ko kuma wasu barka da shekara ta zo ko kuma barka da kaza. A musulunci babu inda aka nassanto cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi waɗannan abubuwa ko kuma sahabban shi su yi ko kuma magabata na gari su yi. Hasali ma duk wanda aka ma tambaya daga cikin magabata na gari akan ina hukuncin barka da sabuwar shekara idan ta shiga ta musulunci, ca suka yi su dai ba su da amsa akan haka, saboda babu wani nassi wanda ya hana, sannan kuma babu wani wassi wanda ya ce a yi. Inda dai malamai suke kaɗa wannan matsala shine koyi da kafurai a al'adunsu. Al'adun kafurai, lokacin da aka yi sabuwar shekara sai a yi ta bolla ne bolla ne, a yi ta yi ana yayyaɗawa ana bukukuwa. To idan aka yi lura da wancan abun da su suke yi, mu ma idan muka ce haka za mu yi, kuma kun mun ga mun yi koyi da su, kuma an hana muna koyi da su a shari'a ta addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan shekara ta zo, ba barka za ka yi cewa sabuwar shekara ba, a'a, abun da ya kamata kai shine bilan, shine za ka duba ka gani aikin da ka aikata a waccan shekara wadda ta wuce, wai shin nasara ne ka ci ko kuma baya ne ka koma? Aikin da ka aikata na shekara wadda ta wuce, nasara ne kai ko kuma baya ne ka koma? Aikin ka ne na alkhairi yayi yawa ko kuma na sharri ne yayi yawa? Ladarka ce ta yi yawa ko kuma zunubin ka ne yayi yawa? Ayyukanka na da'a, sadaka, salloli da karatun Alkur'ani su ne suka yi yawa, ko kuma yi da mutane ƙarya, shan giya, caca, waɗannan abubuwa na haramun su ne suka yi yawa? To kaga a cikin hadisi ake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sayyidina Umar yake cewa ku yi makan ku hisabi kan dan ma a yi muku hisabi. Kenan kowa ya duba ya gani aiki nagari ne nashi yayi yawa ko kuma kaka. Idan aiki nagari ne yayi yawa, sai ka ce alhamdulillah, daga nan zaka ci gaba akan tafarkin da kake saman kanshi na aiki nagari. Idan kuma kan ga ayyuka wanda ba nagari bane suka yi yawa, to daga nan zaka tuba ga Allah, ka ɗauki niyyar cewa wannan shekara da ta shigo to za ka yi ayyuka ne nagari, kuma har ma shekara ta ƙare maka cikin salama. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ba mu iko, wanda ya ba mu lokaci, wanda ya ara muna rayuwa wadda muka yi waccan shekara da ta wuce. Kuma muna roƙon Allah duk ayyukan da muka gabata cikin shi Allah ya karɓa muna, duk kurakuran da muka aikata a waccan shekara Allah ya gafarta muna. Wannan shekara da fuskanto mu, muna yi ma Allah maɗaukakin sarki roƙo na cewa Allah ya sa wannan shekara ta kasance mai albarka gare mu. Allah ya sa duk ayyukan da za mu yi cikin wannan shekara ayyuka na gari su yi wanda ba na gari ba yawa. Allah ya taimake mu. Kuma wannan wata da ya kama yana ɗaya daga cikin watanni masu alfurma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce inna iddatash shuhur inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah, sai aka ce minha arba'atu hurum. Akwai watanni guda huɗu masu alfurma, aka kidaya su aka ce Zulqa'ida, Zulhijja, Muharram wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Wannan wata na Muharram yana cikin watanni masu alfurma wanda ko yaƙi ba a yi cikinsu, sai dai aka ce famani itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum, idan mutum ya kai muku farmaki kuma ku kai mishi irin shi. To shi yake nuna cewa waɗannan watannin masu alfarma ana ƙoƙari ne a yi ayyuka nagari a cikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin na Aisha take cewa babu wani wata wanda manzo Allah yake azumta shi ƙwarai kama wata na Al-Muharram, bancin watan Ramadan. Wata na Al-Muharram yana cikin watanni wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumta su da yawa. To ana son da ni da kai da ke mu kasance mun yi azumi masu yawa a cikin waɗannan kwanuka na wannan wata mai albarka, watan Muharram. Sannan kuma Musamman ma kwanaki guda biyu na 9 da na 10, wanda hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wannan ruwaya ta Muslim kenan, azumi na Ashura, manzo Allah ya ce ahtasibu annal alallahi ay yaghfira sanata allati qablahu. Manzo Allah yake cewa a cikin ruwayan Muslim hadisi na 162, manzo Allah ya ce ina sa ran idan mutum yayi azumi na Ashura na rana ta 10, to Allah ya gafarta mishi kurakuran da ya aikata waccan shekara wadda ta wuce. To kaga kenan ba karamar falala ke da kai ba a cikin azumtar wata wannan, musamman ranar shi ta 10, rana ta Ashura. Kamar yadda muka sani, asalin wannan rana ta Ashura ita ce rana wadda Allah maɗaukakin sarki ya tsirar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya shigo Madina yake tambayi Yahudawa, missa kuke azumtar wannan kwana na 10 da watan Muharram? Suka ce ai shine inin da Allah ya tsiratar da Annabi Musa a cikinsa, shi sa muke azumtar shi. Manzo Allah ya ce to mu mun yi ku cancanta da Annabi Musa, mu mun yi ku sansa, kuma mun yi kasancewa mu ne nashi ba ku ba, dan haka mu ma za mu ɗauki wannan azumin na Ashura. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayar Muslim hadisi na 133 yake cewa idan shekara ta zo to za a azumci 9, sannan kuma za a azumci 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai wannan lokacin ba sai ya rasu. Wannan kuma yana nuna cewa ashe da a saba ma Yahudawa ne kenan, yayin da kai 9 ga wata sai kuma kai 10 da wata. In ma ka zaman to rago kamar mu, to za mu yi na 10 da wata ne. Shine nasi ya tabbata akan shi. Shi ma wancan ikirari ya tabbata akan cewa idan dai lokaci ya zo wata shekara zan yi 9 da 10. Wannan shi ake ce mai an tabbatar da wannan zancen. Kaga shi yake nuna cewa ashe azumi na Tasu'a da Ashura na 9 da wata da 10 da wata, to wannan kuma kwanaki ne wanda aka so mutum ya yi su. A sannan kuma akwai al'adu wanda ake cewa shine ranakun cika ciki. Al'ada ta Bahaushe a sa ce wai rana ta 10 ta Ashura duk wanda bai ci abinci ba ran nan ya ƙoshi, to duk shekara gabaki ɗaya ba zai ƙoshi ba. Wannan ƙarya ne, wannan hadisi ne na Hausawa, sai inda suka ta samo shi ba. Allah ya taimake mu a cikin wannan shekara, Allah ya ba mu nasara duniya da lahira, Allah ya karfafar da mu akan ayyuka wanda suke nagari, Allah ya kore muna, Allah ya kare mu daga ayyuka wanda suke ba nagari ba. Allah ya taimake mu da taimakonsa.